Amma ai ina ganin cewa in dai namijin da zai dage kawai ya ce wa matar shi ko kuma budurwan shi, "Ba na son wannan abin haka da kike yi, ki daina," kawai ta daina, ina ganin kenan bai bata 'yancinta ba.
Eh, akwai wannan.
To ya kake ganin?
Shi a ɓangaren soyayya, shi abin da namiji yake so, ya ji ya mallake ki. Kin gane, ke ɗin kin zama tasa.
Har da 'yancin nata?
Ya juya ki kamar har da 'yancin naki, ai da ke da 'yancin naki a ƙarƙashin sa kuke.
A'a, to in haka ne ko ba ya adalci ba.
Tsaya ki ji. Ita soyayya, misali, wata zubin abin da ya sa mai soyayya take rugujewa gaba ɗaya. A jira yanzu misali, kamar ke kila ban san yadda kike personal rayuwarki ba. Misali, ke kila kina son a baki space wanda ke abin da kike so. To shi kuma wannan saurayin naki da yake haƙilan son ki, yake tallata ki a wajen yan uwa da wannan, shi kuma wannan abin ba zai iya baki dama ki yi shi ba. To ya kenan? Kuma yana mutuwar son ki, kuma ke ma kina son sa. To me kike tsammani in kika ce ke sai kin yi abin da kike so? Ya ce kar ki fita da mayafi, kin fita, ya ganki, ya kira ki, kun yi crossing a hanya, ya ce ki bari, kin ki bari. Kina son sa fa, ba kya son sa ba. Ke ma kin gamsu shine uban ƴaƴanki da za ku rayu da shi, amma ba za ki iya haƙura da wannan abin naki ba. To me zai faru? Sai dai fa soyayya ta ruguje.
Eh, sai ta ruguje din.
To kin gani.
Malam Ibrahim.
To tsaya.
Ai shi bai ma kanshi adalci ba. In dai har zaka zo ka ce wa yarinya, "Na ce kar ki sa mayafi." Kuma mayafin nan ina sawa a gidanmu, iyaye na da suka sani, tunda ma kila ma sanin da ya mun kwana nawa yayi da sani na. Ina sa mayafi na shekara da shekaru, amma rana ɗaya ka zo ka ce kar in saka.
To ai
To me, ina wannan adalcin yake? Da tsaya ka ji, na san cewa a soyayya akwai sadaukarwa da cewa ina son in yi abu kaza, amma saboda baya so zan daina. Kullum in dai muka zauna a irin wannan teburin ina yawan faɗa akwai sadaukarwa, amma fa ba shi yake nuna cewa ka zo ka ce kai dole sai ka nuna kai namiji ne, dole zan ce kar a yi kaza. Ai in ma hanyar cewa kar a yi kaza ne, akwai hanyar da ya kamata a bi. Ka gane?
Na gaskiya.
To kaga irin wannan ka zo ka ce ka dage ka ce yarinya sai ta yi dole abin da kake so, to kaga kenan sai dai a yi rabuwar.
Rabuwar
Shine wannan. To me zai hana abu a mahangan da ya kamata kowa a fitan mai da haƙƙin shi? Ka nuna mata kenan ba ta da yanci, ba ta san me take yi ba, maganan gaskiya. Kuma shi wannan rayuwa na zamantakewa adalci ake, kowa a fitan mai da yanci. Kila kai ma baka sani ba ma akwai abin da kake yi ita ma ba ta so, amma kuma ta sadaukar, ta yi haƙuri, ta ƙyale ka saboda akwai sadaukarwa. Ka gane? To amma ni fa maganan cewa wai yarinya ka ce wai ba na son ki kaza, ba na son ki kaza, ni fa ban yarda da wannan ba. Kuma ina bawa yan uwana mata, kar ki yarda ta a inda kike ya zamana cewa kin san abin da kike so, kin san wanda ba kya so. Kar ki taba yadda a take miki haƙƙinki, maganan gaskiya.
To Hajara, kina ba 'yan uwanki mata da su yi kwanta kenan.
Ba zancen kwante.
Shawara.
Ai duk namijin da ya san me yake yi, shi ma yana son mace wacce ta san me take so, wanda kuma ta san abin da ba ta so.
Soyayya. Allah ya bar soyayya.
Cikin shirin Dandalin Samari da 'Yan Mata da ke zuwar muku ga wa'innan kafofin sada zumunta na Facebook, Instagram, TikTok, inda muke ɗaura jigon shirin a channel ɗinmu na YouTube kenan a Masko Radio. Da fatan za a ci gaba da bibiyan mu. Ni ce Hajara Adam Ladan.